Labarun duniya.
Kotun Ƙolin Tunisia ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 13 zuwa 66 na zaman gidan yari ga wasu 'yan adawa. Amurka da Iran sun fara tattaunawa kan shirin nukiliyar Tehran a yau Asabar a birnin Roma na Italiya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai tattauna a birnin Moscow ranar Talata mai zuwa da Sultan Haitham bin Tariq na Oman. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai tattauna a birnin Moscow ranar Talata mai zuwa da Sultan Haitham bin Tariq na Oman, wanda ƙasarsa ke matsayin mai shiga tsakani kan batun nukiliyar Iran. A ranar 22 ga watan Afrilu, Vladimir Putin zai karɓi bakoncin Sultan Haitham bin Tariq Al Sa'id na Oman, in ji fadar gwamnatin Kremlin. Fadar ta ƙara da cewar shugabannin biyu za su tattauna batutuwan tattalin arziki da kuma wasu batutuwa da suke wakana a duniya. Kotun kolin Tunisia ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 13 zuwa 66 na zaman gidan yari, biyo bayan shari'ar da ba a taɓa ganin irin ta ba a ƙasar, akan kitsa makirci kan shugaba Kais Saied, inda aka gurfanar da wasu mutane 40 da ake tuhuma, ciki har da 'yan adawa waɗanda aka sani sosai. An samu waɗanda ake tuhumar da laifuka daban-daban na maƙarƙashiya da cin amanar ƙasa da kasancewa memba a cikin ƙungiyar ta'addanci. Daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin har da fitattun 'yan adawa, lauyoyi da kuma 'yan kasuwa, a ciki har da Issam Chebbi, jagoran jam'iyyar 'yan Democrat Jumhuri. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Amurka da Iran sun fara tattaunawa kan shirin nukiliyar Tehran a yau Asabar a birnin Roma na Italiya, mako guda bayan zagayen farko da ɓangarorin biyu suka yi. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da wakilin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff na yin wannan tattaunawa ce ta hanyar shiga tsakani na Oman, kamar yadda aka yi a tattaunawar baya a birnin Muscat na daular ta Oman. Wannan dai shine taro na biyu tun bayan da Amurka ta janye a shekara ta 2018 a ƙarƙashin jagorancin Donald Trump daga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ke kula da shirin nukiliyar na Iran domin musanyar ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba mata. Kotun ƙolin Amurka ta dakatar da kurar baƙin haure 'yan ƙasar Venezuela da ake zargi da kasancewa cikin wata ƙungiya ta masu aikata laifuka a ƙarshen wata doka ta ƙarni na 18 da gwamnatin Trump ta yi amfani da ita. Kotun da ta bayyana hukuncin a yau Asabar ta ce ya zama tilas gwamnatin Amurka kada ta kori duk wani mamba na wannan rukunin mutanen da ake tsare da su zuwa Venezuela. A baya dai an yi amfani da dokar da aka kirkiro a shekara ta 1798 a lokacin yaƙin duniya na biyu kawai, musamman akan 'yan ƙasar Japan da Jamus da ke zaune a Amurka. To, labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
To ma sauraron mu, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na ciniki da masana'antu. Bina Duwaba ke muku maraba. Tun bayan da shugaba Donald Trump na Amurka ya sanar da ƙarin harajin da ya yi wa ƙasashen da ƙasarsa ke hulɗoɗin kasuwanci da su, duniya ta shiga wani yanayi na rudani, musamman saboda rashin sanin makomar tattalin arzikin ƙasashen da ke dogaro da cinikayya da Amurka. Australia na daga cikin ƙasashen da aka ƙara wa harajin.
Wadda daga farko gwamnatin ƙasar ta buƙaci sabon shugaban ya ɗauke mata bisa la'akari da ƙawance da ma dai irin mutuncin da ke tsakaninsu. Sai dai bayan kai kawo na tsawon makonni ya gwada musu cewa sabo da kaza fa ba ta hana yanka. To yaya haraji zai tasiri a harkokin tattalin arzikin Australia? Sai ku biyo ni don jin ƙarin bayani.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Sadda Trump ya sa haraji a kan karafa, gwamnatin Australia ta zaci zai janye nata daga baya, kamar da yadda ya taɓa janyewa a zamaninsa na farko cikin shekarar 2017. Sai dai a maimakon haka sai ma ƙara harajin ya yi akan wasu ƙarin kayayyakin kamar naman shanu, ga kuma hujjar da ya bayar.
They ban American beef, yet we
Sun haramta mana shigar da nama ƙasarsu, amma a bara mun sayi naman da ya kai darajar biliyan 3, amma ba su sayi namu ba don suna so su kare manomansu. Wannan ba laifinsu ba ne, in an duba ma suna da gaskiya, shi ya sa mu ma za mu yi abin da suke yi.
You know what? I don't blame them, but we're doing the same thing.
Wannan matakin ya tayar wa manoma hankali, musamman waɗanda ke kiwon dabbobi. Bacin haka kasuwannin hada-hadar hannayen jari duk sun rushe, waɗanda ajiyarsu, kadarorinsu da kuɗaɗen fansho ke kasuwannin jari duk sun fuskanci koma baya. Wasu ma sun samu kansu cikin wani yanayi na karayar arzikin da basu taɓa tunanin za su samu kansu ba. Prime Minister Anthony Albanese da ƙyar ya samu ya yi magana da shi ta wayar tarho so ɗaya, kuma ga martaninsa dangane da labarin.
Wannan haraji ba shi da tushe bare makama, wannan ba abin da aka saba gani tsakanin ƙawaye ba ne. Ga Australia, zuwan harajin ba wani abin mamaki ba ne, sai dai ba su da amfani ga shugaba Trump. Ya ce haraji martani ne, idan har martani ne bai kamata mu mu biya kashi 10% ba, kamata ya yi a ɗauke mana harajin.
Albanese na cike da takaici sosai da yake wannan bayanin, domin baya ga lahanin da harajin ke yi, ya kuma zo ne makonni kaɗan kafin babban zaɓe wanda za a yi ranar 3 ga watan Mayu mai zuwa. Sai dai ba kowa ne ke ganin cewa matakin zai shafi kasuwannin Australia ba. Richard Davis na cibiyar nazarin tattalin arziki ya ce ba wani tasirin gaske za a gani ba.
Gaskiyar ita ce ba wani abin kirki muke turawa Amurkar ba, don haka naman zai ƙara tsada a Amurka, sa'an nan kuma za mu tura abin da ya rage zuwa wasu ƙasashen da ke buƙata. A tunanina dalilin da ya sa Firaministanmu bai ɗauki abin da zafi yadda aka zaci zai yi ba shi ne, Amurka ce za ta fi jin zafin matakin, ba zai shafe mu kamar yadda zai shafe su ba. Da gaske ne muna da yarjejeniyar kasuwanci tsakaninmu, wadda ma ta tanadi sulhunta irin wannan rikici, sai dai mun san cewa shugaba Donald Trump baya mutunta dokoki. Don haka yanzu sai dai mu jira, mu ga yadda za a shawo kan wannan matsalar.
Akwai kuma masu ra'ayi irin na Tammy Jonas, wadda ta ce tana fata Australia za ta ɗauki darasi domin kasuwanci kamar yadda aka sani bisa shika-shikan da suka tanadi kafa ƙungiyar cinikayya ta duniya wato WTO ba lallai ne su yi tasiri ba nan gaba. Shika-shikai kamar irin hulɗar kasuwancin da za ta yi la'akari da buƙatun ci gaban al'ummomi mabambanta.
What I'm hoping is that this
Ni fatana shine wannan badakalar za ta haskaka irin gazawar da wannan tsarin ke da shi. Mutane su fahimci cewa idan aka ci gaba da irin wannan tsarin, manyan kamfanoni ne kaɗai za su ci riba. Shi kansa manomin zai kwana ciki, bare kuma shi wanda yake sayan abincin. Wannan ne kuma ya kamata gwamnati ta yi la'akari da shi, ta fara kare kasuwannin cikin gida a maimakon mayar da hankali kan fitar da kayayyaki.
And don't only focus on export. That's what I'm hoping.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Hasali ma ita kanta gwamnatin Australia na ganin kamar dama ce ta samu wadda Za ta taimaka mata wajen haɓaka dangantakar kasuwancin da take da shi da makota ko kuma ƙasashen da ke yankin, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Penny Wong ta bayyana.
Babu shakka rawar da Amurka ke takawa a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump ta bambanta da abin da aka sani, musamman a fannin tattalin arzikin ƙasa da ƙasa. Muna sane da hakan, amma ya kamata mu yi la'akari da wasu abubuwa. Muna da ikon cin gashin kanmu. Za mu iya ƙulla hulɗoɗi da wasu ƙasashen waɗanda su ma suke so su ga an yi kasuwanci cikin walwala. Za mu iya sauya abubuwan da za mu riƙa baiwa fifiko wajen fitar da kayayyaki. Misali India, wadda ita ce a mataki na huɗu cikin ƙasashen da muke cinikayya da su. Ga kuma manufofin tattalin arzikin da muke da shi a yankin kudu maso gabashin Asiya, wanda shi ma yake haɓaka. Sannan akwai wasu ƙarin yarjejeniyoyi waɗanda muka riga muka ƙulla da kuma waɗanda muke kan ƙullawa.
Ko da shike Tammy Jonas, mai nazarin harkokin noma, ta ce wani gudun ba hanzari ba ne, domin samun ƙasashen da za su sai naman shanun na iya ƙara farashin nama a gida.
Idan hasashenmu ya kasance gaskiya cewa waɗannan ƙasashen da za su rama matakin da Amurka ta ɗauka a kansu za su daina sayan nama wajenta su dawo wurinmu, farashin naman zai tashi. Domin idan har farashin kayayyakin da ake fitarwa ya ƙaru, su ma kayayyakin cikin gida za su ƙaru. Haka abin yake da iskar gas ɗin da muke fitarwa. Kaso 80 cikin 100 na iskar gas ɗin da ake sarrafawa fitar da shi ake yi, yayin da yake da ɗan karen tsada a gida. Japan har saidawa take yi daga cikin wanda muke tura mata. Mu kuma wani lokacin ma da ƙyar muke samu idan ba a yi hankali ba, irin abin da zai faru da nama kenan.
That Japan on-sells some of it while we say we don't have enough access. And that's the same thing that's happening.
Sai dai babban abin da ke gaban gwamnatin Australia yanzu shine tabbatar da daidaito a ƙasarta da kuma yankin baki ɗaya, domin a ganin ta haɓaka tattalin arziki na da alaka da tsaro. Kuma tun da Amurka ce babbar ƙawarta na tsaro a yankin, musamman saboda haɗakarsu ta makamai na AUKUS, abin tambaya a nan shine ko haɗakar za ta ɗore. Ministar harkokin wajen Australia Penny Wong ta yi ƙarin haske.
We stick with AUKUS because it's in Australia's national interests.
Za mu ci gaba da haɗakar AUKUS domin abin da zai amfani ƙasarmu ne baki ɗaya, kamar dai yadda ya kamata shawarwarin tsaro da na tattalin arziki su kasance. Bayan haka, makaman da za mu samu daga yarjejeniyar na da muhimmanci ga ƙasarmu. Mu burinmu shine mu samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar tattalin arziki a yankinmu. Kuma don tabbatar da hakan dole mu yi amfani da duk wani nau'in iko da ƙasar ke da shi. Za mu yi amfani da ƙarfin tattalin arzikinmu, musamman ma'adanan da ba kowa ke da su ba. Mu kuma yi amfani da diflomasiyya, inda nan ne ƙarfin soja da na tsaro ke da muhimmanci, domin ta haka ne kaɗai za mu tabbatar cewa kawar da haɗarin ɓarkewar rikici ya wuce duk wani alfanu da za mu samu, inda ya kamata mu mayar da hankalinmu kenan.
Outweigh any potential benefits. That's what we have to focus on.
Ma'ana, duk yadda aka yi dai yanzu dole ƙasashe su farga su kwaskwara tsarin tattalin arzikinsu ta yadda zai tafi da wannan sabon zamanin.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
Da masu sauraro, a nan ne kuma shirin zai da sa'aya. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin 'yan uwa abokan aiki waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni Fina ba nake cewa ku huta lafiya.
Mai ɗabi'u mu gyara domin kama aiki don samar da aikin ga duk 'yan ƙasata. Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A Najeriya, masana tattalin arziki da masu safara da fatocin kayayyakin samar da sanyin jiki na gargajiya irin su mafici da malfa sun bayyana yadda shigowar tsananin zafi a wannan shekarar ya farfado da kasuwancin mafici a kasuwannin arewacin ƙasar, lamarin da ya bunƙasa cinikayya tsakanin ƙanana da masakaitan 'yan kasuwa a faɗin ƙasar.
Ai yanzu zafi ya shigo, to malfa da mafifici dole su ƙara inganci, kai dole ma su ƙara tsada. Bayan zafi na rana, yanzu in ka je dare wuta ba samun ta ake ba, ba wani abun da zai ma tasiri da daddaren nan baya ga mafifici.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan lokacin zai yada zango ne kacokam a kasuwar Bakin Dogo da ke a nan Kaduna domin duba tasirin kasuwar mafici a ƙasar. Sai a kasance da ni Ibrahima Yakubu. To madalla, yanzu haka dai 'yan kasuwar mafici daga kowane sako da lungu na arewacin Najeriya na bayyana yadda shigowar zafin bana ke bunƙasa cinikayya da hada-hadar kasuwancin dukkanin kayayyakin samar da sanyin jiki na gargajiya da ake saidawa a kasuwannin domin samar da kuɗaɗen shiga da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A cewar Malam Isyaku mai sayar da kayan gargajiya wanda aka fi sani da suna Isyaku Ibrahim.
Irin wannan lokaci wanda muke ciki na zafi, lokaci ne wanda mutane sukan nema a wata hanyoyi wanda za su saman ma kansu sauƙi na irin zafi rana haka da ake ciki, ko da daddare ma idan ma babu ma ranan ma. To akan yi amfani da abubuwa, musamman mu 'yan kayan gargajiya mukan yi amfani da su mafici da su hula irin mai malfaɗin wanda ake yin ta ita ma da mafi abin maficin kamar na Fulani kenan. Duka waɗannan abubuwan ana amfani da su ne a yanzu, musamman musamman lokacin zafin dama. Kuma alhamdulillah kasuwar tana tafiya sakamakon yanayin zafin da ake ciki. Zaka ga wanda ma bai iya siya, wani zai iya ɗan rufe ido ya ce bari ya siya saboda ya nema ma kanshi sauƙi.
Babu shakka dai farashin maficin ya bambanta sakamakon irin nisan wuraren da ake yi safarar su zuwa kasuwannin ƙasar don saidawa. Bugu da ƙari, maficin sun kasance kala-kala, a cewar Malam Ibrahim Isyaku, wani babban dila mafici da malfa a nan Kaduna.
Eh to, mafici ya danganta saboda za ka iya samun akwai na 200, akwai na 300 har sama da haka. Shi kuma hula yanzu ita ce ma zan ce shi ma maficin ya canza, amma hulan ita da bata kai farashin yanzu ba gaskiya, saboda abubuwa yanayin security da muke da shi na ƙasa kaza kaza, shiga dajin ma a samo kayan wani zubin sai mai ƙoƙari. To abin ya haifar da tsadan kayayyaki. Hula za ka ga an same ta daga kan 1,900 zuwa abin da Allah ya, saboda ya danganta daga yanayin kayan da aka kawo maka, kyan shi da ingancin shi. Amma a fahimta na da bibiyan wa'ansu abubuwa na wa'ansu ƙasashen, kayan gargajiya yana da tasiri wanda barin shi yakan haifar ma da ƙasashe ma ko kuma ƙasa koma baya a wa'ansu abu saboda watsar da al'ada.
Shi kuwa Malam Isa mai tabarma da malfa da ke zama shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta jihar Kaduna, bayyana yadda wannan kasuwanci ke haɓaka ne a irin wannan lokacin sakamakon shigowar zafi, abin kuma da ya sanya ko ina ake rababin saye.
In ana zafi ana cinikin mahuci, in ko ba ana iska cinikin suna lafa, ba a saya sosai. Kuma mu cinikin mu kowa da kowa ne, ba mace ba namiji ba yaro ba babba. Ko ta yi mahuci, kowa an tura suna ta ababe, amma mu muna ta mahuci. Akwai taskira, akwai fefe, akwai lefe, akwai kinde, akwai dan kunkuru. In ka zo, in je ka zo, duk irin su ɗaya ne. In ka zo za a ba ko nawa ne, amma ba ma ba wa da kuɗi. Kada bani ba zazzage to ba kuɗi mu ba, a'a, sai an ba da kuɗi ake bawa. Mu ma sai mun ba da kuɗi can ake ba mu. Ko araha amma ba bashi. Dan motsa lalle muna samu in ya motsa, amma bai tsawo ba a rufe take ruf har da malafa komai ana rana. Ita malafa ai rana ce, in ba rana ba magana, amma ana rana kowa na jin rana nan ba ma ana taɓa sosai. A wannan a Kano ake siyo shi, a nan Kaduna zage zage ba su iya ba, da zage zage da kwata duk ba su iya ba, sai Kano tumbin giwa na dabu tumbin giwa can ake yo shi.
To baya ga kasuwar mafici, kasuwar sauran kayayyakin gargajiya na bunƙasa kamar su tabarma, lamarin da ke ƙarfafa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa nuna jin daɗin su bisa ga yadda harkokin kasuwancin su ke bunƙasa irin wannan lokaci da al'umma ke buƙatar kayayyakin rage zafi, a cewar Malam Abubakar Musa.
Ka zaga cikin kasuwanni za ka ga da yawa, za ka ga masu kasuwanci za ka gansu da kaya irin na kaba, musamman irin malfa da sauransu da mafiti, duk za ka ga suna amfani da shi a yanzu. Saboda hakan nan abu ne wanda yake a hankali a hankali insha Allah muna sa ran. Tabarman kaba tabarma ce take da matuƙar muhimmanci gaskiya.
Musamman yadda al'ummar baya suka yi amfani da ita, za ka ga cewa suna amfani da ita wajen tarban baƙi, wajen amfani na gida, ko lokacin zafi suka fito suka samu wurin bishiya aka shimfiɗa, ka hau kanta ka kwanta, to za ka ji ta daban ne, ba zafi, za ka yi bacci cikin.